Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Isa ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama.
A baya ina da buri ne na zama irin hamshakin ɗan kasuwa wanda zai riƙa dai samun taro da sisi yana juyawa ana samun riba, in kai ga wani mataki da za a ce yau na zama babban ɗan kasuwa. Sunana Ibrahim Ishaq, wanda aka fi sani da ɗan uwa Rano kenan. Kuma ni haifaffe ne na ƙaramar hukumar Rano nan cikin garin Rano, wanda aƙalla zan iya cewa yanzu na doshi kusa da shekara dai 40, amma dai bamu ƙarasa ba tukunna. Na yi karatuna na makarantar primary a nan garin Rano, haka zalika na yi secondary school a nan garin Rano, wadda daga nan kuma na shigo nan cikin birnin Kano, na samu horo a wannan makaranta da ake cewa Sani Abacha Youth Center. Na karanta course ɗin da ya zama sila na shigowa ta gidan Radio Freedom. Basic TV and Radio Production shine wato ɓangaren da na samu horo. Ya zama na yi karatu aƙalla kusa da shekara guda, wadda a ƙarshen karatun akan je gidajen rediyo ko dai kafafen yaɗa labarai wadda mutum zai ƙara samun horo a aikace dangane da irin karatun da ya. So na zo ni gidan Radio Freedom a matsayin ɗalibi mai sanin makamar aiki a shekara ta 2006 kenan, gab da 2007. Wannan shine sila na shigowa ta gidan rediyo ko kuma fage ma na aikin jarida. Kuma daga nan ne aka fara tafiya tana tafiya. Bayan na gama samun wannan horo, sai ya kasance shugabannina a wannan lokaci suka nuna sha'awar ci gaba da aiki da ni. Duk da cewa ba albashi ake biya na ba, amma na ci gaba da zuwa ina ba da gudunmawa ta, ni ma kuma ina samun ƙwarewar aiki ta fuskar aikin jarida, wadda wannan zan iya cewa shine ɗan ba na gwagwarmayar da na fara a fage na aikin jarida tsawon aƙalla shekaru 17 zuwa 18 yanzu, gab da shekara ma dai 20 zan ce muna fafatawa cikin ikon Allah. Wadda a cikin aikin na samu na ƙara shiga jami'a, na ɗan ƙara samun ilimi ko kuma horo ta fuskar ƙwarewa a fagen aikin jarida ɗin a nan jami'ar Bayero kenan. Kazalika na je kwasa-kwasai mabambanta a ɓangarori daban-daban ciki da wajen Najeriya, wadda suka taimaka min wajen samun da ya gogewa daidai gwargwado muke ɗan lallaɓawa mu ba da gudunmawar mu a fagen aikin jarida. To wannan shine takaitaccen tarihi na. To ai in aka ce jan hankali kenan, dama tun farko kafin ma na shigo fagen ina da wannan sha'awar. To gaskiya ban tsinci kaina a wannan yanayi ba. A baya ina da buri ne na zama irin hamshakin ɗan kasuwa wanda zai riƙa dai samun taro da sisi yana juyawa ana samun riba, in kai ga wani mataki da za a ce yau na zama babban ɗan kasuwa. To amma tun daga matakin secondary school sai ya zama akalar wannan lissafi nawa ta fara sauyawa. Ya zama na ko irin a cikin group na abokanan karatu ana son a karanta wani littafi ya ja hankali, ko a gaban ɗalibai 'yan uwana a aji a kirawo ɗalibi ya karanta wani littafi da sauransu. To kusan dai ni ne wanda ake bawa wannan dama na karanta, wanda zan iya cewa daga nan na iya gano cewar ina da wata baiwa kenan ta fuskar karance-karance ko ba da labari ko wani abu mai kama da haka wanda yana da alaƙa ko kamanceceniya da shi kansa wannan fage na aikin jarida. To kawai da na tsinci kaina kuma na zo na yi wannan course, sai ya zama kamar za ni ce ta tadda mu je mu. Tafiya tana tafiya, lissafin yana sauyawa, kawai sai na ji ni na narke na zama ɗan jarida wanda zan iya cewa dai na taka haye za a ce kenan, tunda da can ba burin da nake da shi ɗin ba kenan. Amma tafiya ta tafiya kuma lissafin nawa ya sauya, na zama yanzu babu abin da nake jin daɗin yi irin aikin jarida, domin ina samun gamsuwa a lokacin da naga na yi wani abu da ya zama ya haifar da maslaha ga rayuwar al'umma, ko dai tsakaninsu da shugabanninsu, ko tsakanin wasu masu ƙarfi da marasa ƙarfi, ko wani abu mai kama da haka.
Musamman kuma a yanzu da na shiga fagen siyasa nake ba da gudunmawa shirye-shiryen siyasa, sai ya zama abin yana min armashi, ina yin abin da shauƙi saboda ina zama ɗaya daga cikin waɗanda suke bin diddigin masu mulki ta fuskar yadda za a sauke amana ga talakawa da suke zuwa su dangwala ƙuri'a su yi zaɓe. Zan iya cewa rahoto na fara a cikin shirin Inda Ranka. Da ni da Nasir Salisu Zango da sauran 'yan uwa abokanan aiki, zan iya cewa a lokacin mun bayar da gudunmawa ta yin rahotanni. A lokacin haziƙai a wannan fage na Inda Ranka shine Sanusi Bature Dawakin Tofa da irin su Maryam Aminu, wadda tafiya tana tafiya ya zama shi kansa oganmu Nasir Salisu Zango shi ma ya shiga fagen, kuma har ni ma tafiya tana tafiya na zo na shiga fagen. Amma dai rahoto shine abin da na fara yi a cikin shirin Inda Ranka. Daga nan na zo na riƙe wani sashi cikin shirin Inda Rankan da ake cewa na ra'ayoyin masu sauraro.
Duk da matsalar tsaro da kuncin rayuwa da ke lamushe rayukan al'umma a kulli yaumin, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya yi iya iyawarsa ga jama'a kan mulkin wannan ƙasa. Ministan sufurin jiragen sama na tarayyar Najeriya Sanata Hadi Sirika ya ce mummunar fahimta aka yi wa kalamansa ba tare da an masa uzuri ba, amma shi ba yana nufin za su sayi ƙuri'un talakawa da kuɗi a lokacin zaɓe ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta.
To, ɓangaren siyasa, lokacin da shugabanni na suka yanke hukuncin a kai ni fagen sashen al'amuran siyasa, hukunci ne kawai na aiki wanda dama a ka'idarsa ko a cikin kundin ka'idoji da dokokin aikin akwai shi a rubuce cewar hukumar gudanarwa ta gidan rediyo tana da iko na ɗaukar ma'aikacinta ta kai shi kowanne sashe na kafofin yaɗa labaranta. Tun daga Freedom Radio kaga muna da rassa ba wai iya Kano kawai ba. To dama a rubuce yake a ka'idar aiki cewar suna da iko na ɗaukar ma'aikacinsu su kai shi ko ma wannan gidan rediyo ko kuma kowanne sashe a cikin gidan rediyo. To lokacin da aka yi ba a yi shawara da ni ba gaskiya, amma na nuna cewar ba na son ba saboda yanayin yadda nake jin maganganu na 'yan siyasar kafin in je fagen, abin ya ɗan cire min sha'awar duk wasu al'amura da suka danganci siyasa. To amma kuma sai ya kasance shugabana a wannan lokacin, wanda shine manaja na tashar Freedom Radio, Malam Musa Mamman kenan, ya ce ai ba shawara ka ake nema ba, ba kuma wai ana neman izinin ka ba ne ba, umarni ne. Saboda haka ka daure kawai ka je ka yi aiki, ka yi shi tsakaninka da Allah da jajircewa, ka ba wa mara kunya. Haka na karɓa, na kuma yi addu'a na ce idan alkhairi ne Allah ya tabbatar da alkhairin da zan iya bayar da gudunmawata a wannan fage. Aka kai ni wannan sashe shekara ta 2013 kenan ko 12 zan ce, shekara ta 2012 aka kai ni fagen al'amuran siyasa. Na fara ina yi a hankali a hankali, to har abin ya zama ya shige ni sosai, ya zama daidai gwargwado na kan ɗan samu ilimi ne ma ta fuskar abin da ya shafi al'amuran siyasa da ke kewayawa a ciki ma da wajen Najeriya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Isa ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama.
Eh to, ƙalubale ai ana samun sa, ba wai iya so ɗaya kawai ko so biyu ba, babu adadi. Domin a taƙaice zan iya ce maka 'yan siyasa mutane ne masu wahalar sha'ani. In na ce wahalar sha'ani ba yana nufin wai kullum a cikin damuwa muke gudanar da aikin ba, a'a, amma akwai wani abu guda ɗaya wanda shi ma shugabanmu na wancan lokaci Muhammad Suleiman Gama ya sha gaya mana cewar ɗan siyasa babu abin da ya fi girmamawa fiye da buƙata. Buƙatarsa ita ce kan gaba. Idan ya zo da buƙata ba ta biya ba ko ba a yi masa yadda yake so ba, to 'yan tsirari ne suke iya fahimtar cewar yanayin aiki ne fa ya janyo hakan. Amma mafi rinjayensu za su tafi da wani tunani ne na cewar kawai wane baya son mu, ko wane maƙiyinmu ne, ko kuma wane dama shi gashi nan dai gashi nan dai, duk fassara kala kala. To duk mu'amala ta jama'a kuma da ya zama kana samun irin wannan fassarar, kaga dole zaka riƙa samun ƙalubale nan da can. Wani ma tun daga nan Zai iya ƙullata ka a zuciya ta fuskar yadda mu'amala za ta riƙa tafiya, sai dai in tafiya ta tafiya ne zai iya ma fahimtar cewa oh, ashe fa yadda nake ganin wani a baya ashe fa ba haka yake ba. To gaskiya suna da ɗan wahalar sha'ani ta fuskar fahimta game da yadda al'amura suke gudana yau da kullum. Mafi yawancinsu in dai ba akan buƙatar su ce ko abin da suka zo da shi ya zama an samu yadda suke so ba, to mafi yawanci zaman baya ɗan yin daɗi, sai an ringa samun ƙorafe-ƙorafe. Kuma dama babu yadda za ka yi ka iya 100% a rayuwa. Idan ya zama kawai ka yi iya yin ka, sai ka bar wa Allah ragowar, ka nemi taimakonsa. Tafiya tana tafiya, wata rana sai labari, sai dai a ce ba ma nan, wasu ne masu ke yi ko. Eh, yanzu haka ne nake gabatar da shirin Barka da Hantsi. Shiri ne na tattaunawa da baƙi daban-daban kan al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma, wanda ake yin sa da safe. Shi yasa ma maybe aka sa mishi suna Barka da Hantsi. Da ba ni nake yin sa ba, shi ma ba a kuma yi shawara da ni ba, kawai aka yanke hukunci cewar zan fara. Shi ma kamar yadda duk sauran shirye-shirye da na yi a baya, haka na nemi taimakon Ubangiji cewar Allah ya riko da hannayena, idan akwai alkhairi ko gudunmawa da zan iya bayarwa to Allah ya tabbatar, kuma na iya fitar da wannan gudunmawa daidai gwargwado don ta amfani al'umma baki ɗaya. Abin da yake burge ni da aikin jarida shine yana zama wani makami ne shi aikin jarida na sauya taswirar rayuwar al'umma ma baki ɗaya. Domin da aikin jarida za ka iya sauya rayuwar al'umma ta fuska mai kyau ko akasin haka. To a duk lokacin da na tuno cewar aikin jarida abin da nake yi abu ne mai girma da yake da tasiri ga rayuwar al'umma, to ina jin daɗi, ina jin shauƙi da kuma yin alfaharin kasancewa ta a matsayin ɗan jarida. To a taƙaice zan iya ce maka tattaunawar nan kai tsaye ma da muke da kai nasara ce. Domin Bahaushe ya ce da in ka ji ne ba banza ba. Idan ba a sha dare ba to an sha rana ko? An sha gwagwarmaya kala-kala. To amma abubuwan da suka faru da abubuwan duk da suka je suka zo ta kowace fuska da duk ƙalubalen da za a fuskanta, idan ka auna sai ka ga cewar lallai kam nasara ta rinjaye aka santa a cikin gwagwarmayar duk da aka yi. To gaskiya sai godiyar Allah ta fuskar nasara da zan iya alfahari da ita a cikin aikin jarida ko kuma ma a rayuwa baki ɗaya. Shi ne silar kasancewa ta a matsayin da nake a yau. Ya zama wani ɓangare na al'umma sun san Ɗan Uwa Rano, ba dan aikin jarida ba, ba da ba za a san ni ba. To nasara ce babba, kuma dalilin sa na samu gogayya da manya-manyan mutane mashahurai waɗanda in ba dan dalilin aikin ba su ma wataƙila kusanci da inda suke ma ba lallai in zo ba. Saboda haka a taƙaice rayuwata da matsayin da nake ciki a yanzu ta kowace fuska nasara ce kuma dalilin aikin jarida. Saboda haka ina alfahari da haka. Ai na riga na kai. A har kullum gode wa Ubangiji nake yi kawai. Duk wani matsayi da ake so a kai a fage na aikin jarida daidai gwargwado, na gode wa Allah na kai shi. Saboda babu wani abu da ake yi a cikin aikin jarida wanda ban yi shi ba. Aikin jarida jigonsa sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Jigonsa yin binciken ƙwaƙwaf. Jigonsa gabatar da al'amura da za su shafi rayuwar al'umma kai tsaye. To zan iya cewa duk rassa da suke da alaƙa da waɗannan abubuwa da na lissafa a cikin aikin jarida, zan iya cewa kusan babu wanda ban taɓa ba daidai gwargwado. To shi yasa a har kullum bana roƙo cewar Allah ka ɗaga ni zuwa ga wani mataki fiye da wanda ma nake kai a yanzun ɗin, saboda gani nake kamar na ma butulce ga matsayin da nake kai. To sai dai in gode wa Allah na kai duk matsayin da nake so in kai a aikin jarida, na samu kuma gamsuwa ko yau na bari. Na gode wa Allah, bani da tunani na wani dogon burin cewar dole sai na matsa kaza ko sai na kai mataki kaza a cikin aikin jarida. Na gode wa Allah da matsayin da ya aje ni a yanzu. Ina alfahari da hakan domin da yawa akwai waɗanda suna fatan su ma su zama Ɗan Uwa Rano kuma ta dalilin yadda suke jin ina gudanar da aikina. To iya haka ma sai dai na gode wa Allah. To ai dama kusan zan iya ce maka ɗaiɗaiku ne cikin 'yan jarida da babu wannan. A Akwai sosai ma kuwa. Kusan kullum, musamman a yanzu da aka samu ci gaba na wayoyin hannun nan a shafukan sada zumunta, wanda mafi yawanci ɗan jarida da ke jerawa da zamani zaka ga yana da duk wato irin waɗannan shafuka da ya buɗe. To ta nan a yau da kullum za ka riƙa ganin irin wannan motsi. So kawai dai idan ka san yaya al'amarin yake tafiya, to kawai sai ka yi taka tsantsan wajen tafi da mu'amalarka da kowa yadda za a gaisa kuma a rabu lafiya. Shine kawai, amma dai wannan kam ɗaya daga cikin ƙalubale ne da ana samun sa yau da kullum ma. A rayuwa gaba ɗaya, burina cikawa da imani. Duk rayuwar duniyar gabaki ɗaya in na dunƙule ta sai in ga darajar da ribar ba ta kai ƙarshe a ce mutum ya cika da imani ba.